Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, ga ci gaban tarihin ko in ce kissan Annabi Ayuba alaihi salam wanda muka saba kawo muku a wannan channel ɗinmu mai tarin albarka. Ita dai Rahima tana daga cikin matan da irin su ba su da yawa a duniya, musamman idan aka duba irin haƙurin da ta yi na tsawon lokaci wajen jiyyar mijinta da ba shi lafiya da dukkan ƙarfin da take da shi, wanda abin da ta yi ya zama abin koyi ne ga sauran mata na duniya, kamar yadda ya zo game da falalarta da kuma irin matsayin da take da shi mai girma. Allama Majalis ya ruwaito daga Ibni Babawaihi cewa tun bayan da bala'i ya yi tsanani sosai akan Annabi Ayuba alaihi salam ta kowane ɓangare, sai dukkan al'umma da sauran 'yan uwansa suka guje shi. Amma matarsa Rahima ta yi haƙurin ci gaba da kasancewa tare da shi duk da halin da yake ciki. Bata cire tsammani ba wanda zai kai har ma ta guje shi saboda halin da yake ciki ba. Don haka ne ma shaiɗan ya yi mata hassada da ƙyashi game da wannan babbar hidima da take yi wa Annabi Allah kuma mijinta Ayuba alaihi salam. Don haka ne ma shaiɗan ɗin ya zo inda take ya ce mata, ashe ke ba kina ɗaya daga cikin 'ya'yan Yaƙuba ba ne? Amma me yasa kika sanya kanki zama cikin wannan wahala da bala'i? Sai wannan baiwar Allah kuma malama mai haƙuri da ƙarfin zuciya ta ba shi amsa da cewa haka Allah Maɗaukakin Sarki ya so ya gani, kuma wannan yana daga cikin ikonsa da ƙudurarsa ne mabuyayi gagar misali, domin ya ba mu sakamako mai girma saboda albarkacinsa, wanda tun da fari ya ba wa Annabi Ayuba dukiya da 'ya'ya, amma domin ya jarabce shi, mu kuma ya ba mu lada babba, sai ya amshe wannan ni'imar daga gare mu. Sai ta tambaye shi cewa shin ka taɓa ganin wanda aka ba shi tumakai mai yawa kamar nashi? Kaga ashe dole ne mu gode ma ni'imar Allahu subhanahu wa ta'ala da kyautar da yi mana, a ɓangare guda kuma mu ƙara gode masa game da jarrabawar da yi mana. Don haka ya haɗa mana abubuwa guda biyu, ya yi mana wadata da ni'ima, dole ne mu gode masa akan haka. Kana ya jarabce mu da bala'i na rashin lafiya, ya zama dole mu yi haƙuri da juriya akan haka, wanda babu wani abu da ƙarfinmu zai iya ba mu face neman dacewa da tawfiƙi daga Jalla mabuwayi gagar misali. Don haka duk makircin da shaiɗan ya ƙulla domin ya ruɗi Rahima matar Annabi Ayuba alaihi salam bai ci nasara ba saboda tsananin ƙarfin imaninta, inda ta tsaya da ƙarfin zuciyanta ta nuna gwarzantaka wajen bashi amshoshi masu yanke hanzari. Ibn Abbas ya faɗi cewa ruwayoyi sun nuna cewa bayan da Annabi Ayuba alaihi salam ya samu waraka, sai Allah ya dawo masa da samartakarsa, inda ya haifi ‘ya'yaye har guda 26. Duk da yake dama kafin fara rashin lafiyarsa yana da ‘ya'ya maza guda bakwai da kuma ‘ya'ya mata guda bakwai, wanda dukkansu sun koma ga mahalicci. Amma daga bisani Allah Maɗaukakin Sarki ya dawo musu da samartakarsa shi da matarsa, inda suka sake haihuwan ‘ya'yaye masu yawa tare. Wannan ita ce Rahima matar Annabi Ayuba alaihi salam. Hakika akwai darussa da dama da mata da maza za su iya ɗauka a cikin rayuwarta, musamman haƙuri da ta yi wajen jiyyar mijinta da kuma shi kanshi Annabi Ayuba alaihi salam na haƙurin da ya yi akan rashin lafiyar da aka jarabce shi da ita, wanda hakan ke nuna cewa haƙiƙa duk wanda ya yi haƙuri zai kai ga cimma nasara, kamar yadda masu iya magana ke cewa mai haƙuri yakan dafa dutse ya sha ruwansa idan wanda ke iza wuta ya jure. To kuma a nan muka kawo ƙarshen ƙissan Annabi Ayuba alaihi salam, da fatan an amfana da darussan da ke cikin rayuwarsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.